لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan darasi namu na tafsirin Alkur'ani wanda ke zuwa a cikin wannan wata na Ramadan, hijira ta manzo sallallahu alaihi wasallama 1441, wanda kuma wannan ita ce shekara ta 2020. Idan 'yan uwa ba a mance ba, wannan shine darasi na 24 a cikin jeren giyan ko a cikin jerin darussa da ke zuwa mana dangane da wannan sura ta Suratul Fatiha, wato Fatihatul Kitabi. Har yanzu muna magana ne akan ihdinas siratal mustaqim, menene hanya madaidaiciya. Manzo sallallahu alaihi wasallama ya bayyana mana misali da Allah ta'ala ya buga akan hanya ainihin madaidaiciya, kamar cewa siraɗi ne, gefen dama akwai katanga, gefen hagu akwai katanga. Waɗannan katangu suna da ƙofofi, ƙofofin nan suna da labule. Wannan ƙofa abubuwa ne da Allah ya haramta. Wannan labule wato dokoki ne na Allah. Idan mutum ya buɗe, to ya shiga inda Allah bai aike shi ba. Don haka Allah ta'ala yake cewa haza siratu rabbika mustaqiman, wannan shine hanyar Ubangijinka, musuluncin nan, wato sirat ɗin nan shine al-islamu, musulunci. Wannan ita ce hanyar Ubangijinka miƙaƙƙiya, ita ce hanyar Ubangijinka madaidaiciya. Allah ta'ala ya ce haza siratun alayya mustaqim, wannan ita ce hanya da na zaɓa wa kaina, wato shirye, wato miƙaƙƙiyar hanya. Hanyar da Allah ya zaɓa wa kansa, as-siratul mustaqim, ita ce musulunci. Wannan aya tana cikin Suratul Hijri, aya ta 41. Allah ta'ala yake faɗa cikin Suratu Ali Imran, aya ta 101, ya ce wa man ya'tasim billahi, duk mutumin da ya rungumi Allah, duk mutumin da ya riƙe Allah gagam, ya kama Allah da dokokinsa, ya riƙe addinin Allah, ya nemi tsarin Ubangiji, fakada hudiya ila siratin mustaqim, hakika wannan mutum an shiryar da shi zuwa ga ainihin hanya madaidaiciya. An samu daga Al'a'amash, shi kuma daga Abi Wa'il, shi kuma daga Abdullahi, yake cewa as-siratul mustaqimu alladhi tarakna alaihi rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Hanya madaidaiciya ita ce wadda annabi ya bamu a kai. Kenan duk wani abun da annabi bai bar sahabbai a kansa ba, ba a kiransa hanya madaidaiciya, kamar yadda shi at-Tabarani ya fitar da wannan cikin Al-Kabir, juzi'i na 10, shafi na 199, har yanzu hadisi na 10,454. Babban malamin musulunci Al-Imam Ibn Kathir, Allah ta'ala ya masa rahama, yake cewa yas'alul mu'minul hidayata fi kulli waqatin min salatin wa gairiha. Wato mumini, bawan Allah mai imani, yana roƙon Allah ne shiriya a kowane lokaci, yana roƙon Allah shiriya ne. Walau lahtiyajuhu laylan wa naharan ila su'alil hidaya lama arshadahu Allah ila zalika. Ba dan buƙatar mutum ba da matuƙar buƙatuwarsa zuwa ga shiriya, da Allah bai nuna mai mahimmancin ya nemi shiriya ba. Ba mutum yana neman shiriya a cikin sallah aƙalla so 17 a rana ba? To wannan so 17 Allah ya sanya shi ne don ya san matuƙar buƙatan mu zuwa ga neman shiriyarsa. Sai Allah ta'ala ya sanya neman shiriya ɗin, wato a yi shi adadi mai yawa, saboda ya san buƙatar mu zuwa ga shiriya. Sai ya sanya daga cikin aikin da ya ɗora mana na wajibi hada neman shiriya. Kullum a cikin sallah za mu ce ihdinas siratal mustaqim. Fa innal abda, shi bawa da kake ganinsa, muftakirun fi kulli sa'atin wa halatin ila Allah ta'ala. Kowane lokaci bawa da kake ganinsa mabukaci ne zuwa ga ubangijinsa. Fi tathbitihi alal hidayati, bawa yana buƙatar Ubangiji ya tabbatar da shi akan shiriya. Bawa.
Yana buƙatar Ubangiji ya tabbatar da shi akan shiriya, wa rusukhihi fiha, ya kafa shi akan shiriya. Walihadha, dan haka ne Allah ta'ala ya ce man yasha yudlilhu, duk wanda Allah ya so sai ya batar da shi, wa man yasha yaj'alhu ala siratin mustaqim, wanda Allah ya so sai ya ɗora shi akan hanya madaidaiciya. Idan Allah ya so sai ya shiri mutum, idan Allah ya so sai ya ɗora shi akan hanya madaidaiciya, kamar yadda ya faɗi haka a Suratul An'ami aya ta 31. Allah ta'ala ya ce lillahi al-mashriq wal maghribu, wato gabas da yamma, mahudan rana da mafaɗar rana duka na Allah ne. Ya hadi man ya sha'u, Allah kaɗai ke shiryar da wanda ya so ila siratin mustaqim, zuwa ga hanya madaidaiciya, kamar yadda Allah ya faɗi haka cikin Suratul Baqara aya ta 142. Wa qala aidan, har yanzu Allah ta'ala ya ce wallahu ya hadi man yasha'u ila siratin mustaqim, kai Allah ne kaɗai ke shiryar da wanda ya so zuwa ga hanya madaidaiciya. Wa qala ta'ala, a wata ayar Allah ta'ala yake cewa ijtabahu wa hadahu ila siratin mustaqim. Allah yana wani bayani can baya mai tsawo sai ya ce Allah ne ya zaɓe shi, kaga zaɓi ne na Allah, wa hadahu, ya shiryatar da shi, ya ɗora shi zuwa ga me? Siratin mustaqim, zuwa ga hanya madaidaiciya, kamar yadda ya faɗa haka a cikin Suratun Nahali aya ta 121. Wakala ta'ala, Allah Maɗaukaki ya ce qul innani hadani rabbi ila siratin mustaqim. Nan ana karantar da manzanmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da mu al'ummarsa cewa ya gaya mana Allah ne Ubangijinsa ya shiryar da shi zuwa ga hanya madaidaiciya. Kamar ka ce wace ce hanya madaidaiciya ko mecece hanya madaidaiciya? Sai Allah ta'ala ya ce dinan ƙiyaman, addini miƙaƙƙe tsayayyen addini, millata Ibrahim hanifan, hanyar Annabi Ibrahim wanda yake miƙaƙƙiya, wa ma kana minal mushrikina, da ɗai Annabi Ibrahim bai taɓa kasancewa daga cikin mushrikai ba, da ɗai Annabi Ibrahim bai taɓa yin shirka da Allah ba. Allah ta'ala yake cewa dinan ƙiyaman, addinin da yake tsayayye shine hanya madaidaiciya wanda Allah ya ɗora shi a kai. To da rana ɗaya ko da wasa ko da ɗai bai taɓa kasancewa cikin mushrikai ba. A cewa Annabi Ibrahim ya yi tallan gumaka da sauransu, wannan duka magana ce ba tabbata ba. Don haka wannan aya tana Suratul An'am aya ta 161. Allah ta'ala ya faɗa mana a cikin wata sura, Suratu Yasin, aya 1 zuwa 4, yake cewa Yasin, sai ce wal Qur'anil Hakim. Allah ta'ala ce na rantsuwa da wannan Qur'ani wanda yake mai cike da hikima. Sai ya ce wa Annabi innaka laminal mursalin. Ba kafirai sun ce Annabi ba manzo ba ne? Sai Allah ya ce tabbas kai manzo ne na Allah, sannan ma ba wannan kaɗai ba, ala siratin mustaqimin, kana kan hanya madaidaiciya, kana kan hanya wacce take daidai, ala siratin mustaqim, wato kana kan hanya wadda take hanya ainihin madaidaiciya. Babban malami Al-Imam Ibn Kathir da ya tashi yin bayani akan wannan cikin tafsirin ta, wato Tafsirul Qur'an Al-Azim, ya ce abin da ake nufi da ihdinas siratal mustaqim, istamirra bina alaihi, ya Allah ka ci gaba da mu akan wannan hanya madaidaiciya, ya Allah ka ci gaba da tafiya da mu akan wannan hanya madaidaiciya, wala ta'dil bina ila gairihi, kar ka karkatar da mu daga wannan hanya madaidaiciya zuwa ga wata. Allah ta'ala yake cewa innaka latad'uhum ila siratin mustaqim, lallai kai wannan manzo Annabi Muhammad da ma duk wanda ya bi hanyarsa a wurin wa'azi, kana kiran mutane zuwa ga hanya madaidaiciya, ita ce hanyar Allah, shine musulunci, kamar yadda Allah ya faɗi haka a cikin Suratul Mu'minun aya ta 73. Wa qala ta'ala, Allah maɗaukakin sarki ya ci gaba da cewa wa innaka latahdi ila siratin mustaqim, lallai kai wannan manzo Annabi Muhammad kana shiryatar da mutane zuwa ga hanya madaidaiciya. Wace ce hanya madaidaiciya? Siratin lahi, ita ce hanyar Allah, allazi lahu ma fis samawati wa ma fil ardi, Allah wanda duk abin da ke cikin sammai nashi ne, duk abin da ke ban ƙasa gaba ɗaya na Allah ne. To kai wannan manzo Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama kana ɗora mutane akan wannan hanya. Ala, ku saurara, Ilallahi tasirul umur, al'amura gaba ɗaya makomansu ga Allah yake. Wannan aya tana Suratu Shura, aya ta 52. Allah ta'ala yake cewa wa inna Allah lahadi allazina amanu ila siratin mustaqim. Lallai Allah zai shiryar da waɗanda suka yi imani zuwa ga hanya madaidaiciya. Idan mutane suka yi imani suka bi Allah, sai Allah ta'ala ya ɗora su akan hanya wadda take madaidaiciya. Wannan aya tana Suratul Hajji, aya ta 54. Allah ta'ala yake cewa alhamdulillahi alladhi hadana li hadha. Kai, dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah wanda ya ɗora mu akan wannan hanya, wanda ya ɗora mu akan musulunci, muka yi musulunci muka samu kyakkyawan sakamako. Wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Ba za mu iya shiryar da kanmu ba idan ba Allah ya shiryar da mu ba. Wannan aya tana cikin Suratul A'raf, aya ta 43. So yan uwa, wannan shine bayani dangane da faɗin Allah ta'ala ihdinas siratal mustaqim. Sannan mun ji bayani ɗaya bayan ɗaya daga malamai na musulunci. To faɗin Allah ta'ala ghairil magdubi alaihim waladdallina, ya Allah kada ka ɗora mu akan hanyar almaghdubi alaihim, waɗanda kai fushi da su, waladdallina, ya Allah kar ka ɗora mu akan hanyar addallina, wato ɓatattu. Almaghdubi alaihim, domin a baya mun ambaci cewa akan wannan aya ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin, a dunkule mutane sun kasu gida uku akai idan ba a manta ba. Kaso na farko su ne almun'amu alaihim, wanda aka yi musu ni'ima, mun ji su a baya. Kaso na biyu su ne almaghdubi alaihim, waɗanda Allah ya fushi da su, wa humul yahudu min ahlil kitab, su ne Yahudawa cikin waɗanda Allah ya ba littafi. Wa man hadha hadwahum, da wanda ya bi irin hanyar Yahudawa, min ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, daga cikin al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yahudawa su ne batattu. Kaso na uku cikin waɗannan kaso da muka faɗa a baya, na farko almun'amu alaihim, na biyu almaghdubu alaihim, na uku su ne addalluna, batattu. Wa humun nasara min ahlil kitab, wato su ne nasara cikin waɗanda Allah ya ba su littafi. A yau ka iya cewa kamar Kirista kenan. Wa man hadha hadwahum, da wanda ya bi hanya irin ta Kirista, min ummati Muhammadin, daga cikin al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Hakika an samu hadisi daga Adiyu Ibnu Hatim, Allah ta'ala ya kara masa yadda. An samu wannan hadisi ta hanyar Samak Ibnu Harb, Allah ta'ala ya kara masa yadda. Suka ce manzo sallallahu alaihi wa sallama ya ce almaghdubu alaihim, waɗanda Allah ya fushi da su, al-yahudu, su ne Yahudawa, waddalluna, fatattu kuwa, an-nasara, su ne nasara. A ina aka samu wannan fassara? Daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hadisin da ya fassara wannan aya yana cikin Sahihu Ibn Hibban, hadisi na 6246. Ya zo cikin As-Silsilatu Sahiha, hadisi na 3263. Yana cikin Sahihu Tirmidhi, hadisi na 2954. Manzo sallallahu alaihi wasallama da yake fassara wannan aya ya ce almaghdubu, wato almaghdubi alaihim alyahudu, addallina annasara, da wanda ya bi hanyar su. Za ka iya shiga cikin almaghdubi alaihim idan ka yi hali irin na Yahudu. Za ka iya shiga cikin addallina idan ka yi hali irin na nasara. Har yanzu an samu wata riwaya daga shi dai Adiyu dan Hatim, Allah ya kara masa yadda, ya ce sa'altu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama an qaulihi ta'ala, na tambayi manzan Allah dangane da faɗin Allah ta'ala ghairil maghdubi alaihim. Da na tambaye shi me ake nufi da al-maghdubi alaihim, kala sai ya ce humul yahudu. Al-maghdubi alaihim su ne Yahudawa, wato su ne Yahudu. Ad-dallina kuma sai ya ce mun su ne an-nasara, wato humun nasara, an-nasara humud dalluna. Wanda za ka samu wannan magana cikin tafsiri na Ibnu Jarir Tabari, juzi'i na 1, shafi na 79. Har yanzu Abdulrazak ya rawaci wannan a tafsirinsa, juzi'i na 1, shafi na 37. An samu wani hadisi daga Abi Dharr Gifari yake cewa, wato Allah ya kara masa yadda, Ya ce sa'altu Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce ni da kaina na tambayi manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, wato da kansa ya je wajen Annabi ya masa tambaya, ya ce su wane ne almagadubi alaihim? Annabi ya ce alyahudu, su ne Yahudawa. Kala, ya ce kultu, sai na ce to adallina fa, su waye batattu kuma? Kala, sai ya ce annasara. Me za mu ƙara fahimta a nan? Waɗannan sahabbai ba sa yin sakaci da neman ilimi, ba sa wasa da tafiya wurin manzo sallallahu alaihi wasallama don su samu me? Don su samu ilimi, don su samu ƙaruwa. A yanzu duk wanda ba ya da ilimi a wannan zamanin na addini, akwai sakaci a tattare da shi. Me yasa? Talabishan ana karantar da addini awa 24, rediyo ana karantar da addini, akwai mai awa 24, ana yi a kafafen yada labarai, idan Facebook kaje, idan WhatsApp kaje da sauran wurare, ilimi zai iya samun kama har gida. Malamai su yi karatu ya same ka, ka ɗauka ka saurara ka gane. To don haka mutum ba ya da uzuri a wannan zamanin a ce musulmi bai san addini ba. Wannan akwai nau'in sakaci, akwai rashin yin daidai. Allah ta'ala muke roƙo azza wa jalla da ya tsare mu daga ainihin jahilci da rashin fahimta addini. An samu wani hadisi daga Ashuraid ibn Suwaid, Allah ta'ala ya ƙara masa yadda, ya ce marrabi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama wa ana jalisu. Wata rana Annabi ya zo ya wuce ni ina zaune, kada wada'atu yadi al-yusra khalfa zahari wattaka'atu, na sanya hannun haguna a baya haka, na riga na yi wani kishingida, na kishingida, wato irin zaman nan da muke na kishingida, zaman jin daɗi. Faƙalar Nabiyu sallallahu alaihi wasallama, ya ce da Annabi ya ganni na yi irin wannan zama, na tokar hannuna na hagu na kishingida, sai ya ce da ni a taka udu ka'adatul maghdubi alaihim, yanzu kai kana yin kishingida irin na waɗanda Allah ya fushi da su, Yahudawa kenan. Kaga kenan su waye Allah ya fushi da su? Yahudawa. Hadisin yana cikin Sahihu Ibn Hibban, hadisi na 5674, yana cikin Al-Ahkamu Sugura na Al-Ishbili, hadisi na 830, yana cikin Takhriju Mishkatil Masabih, hadisi wato juz'i na 4, shafi na 346, hadisi na 4658. Imamul Albani ya fitar da wani hadisi cikin Jilbabul Mar'a, hadisi na 197. Sannan hadisin ya zo cikin Sahihu Abi Dawud, hadisi na 4848. Hadisin ya zo cikin Sahihu Targibi wa Tarhib, hadisi na 3066. Tabbas wato wannan fassara ta manzo sallallahu alaihi wasallama ita ce mafi ingancin fassara dangane da halittun Allah wanda Allah ya fushi da su, su ne Yahudawa. An samu wani hadisi daga Budail ibn al-Uqaili, Allah ta'ala ya yarda da shi, ce akhbarani Abdullahi ibn Shafiq annahu akhbarahu man sami'a Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, wanda ya ji Annabi biwadil qura, Annabi yana wadil qura, ala farasi, yana kan doki, sai ya ji Annabi yana cewa wa sa'ala rajulun min Banil Qin, wani mutum daga Banil Qin yake tambaya, ya ce ya Rasulullah, man ha'ula'i, suwaye waɗancan mutane? Qala, sai Annabi ya ce al-maghdubi alaihim, su ne waɗanda Allah ya fushi da su. Wa ashara ila Yahudi, sai Annabi ya ishara zuwa ga Yahudawa. Wan nasara, su ko nasara, humu dalluna, su ne batattu. Wanda wannan hadisi Abdulrazak ya fitar da shi a cikin tafsirinsa, juzi'i na 1, shafi na 37. Hakika Allah ta'ala ya magana akan Yahudawa a cikin ayoyi masu yawa, kuma a cikin waɗannan ayoyi Allah ya gwada cewa ya yi fushi da su. Daga ciki akwai faɗar Allah ta'ala cikin Suratul Baqara, aya ta 90. Allah ta'ala yake cewa bi'sa mashtarau bihi anfusahum, tirda abin da suka saya, suka ba da ransu suka saya, an yakfuru bima anzalallahu, su kafircewa abin da Allah ya saukar, bagayan, saboda zalunci, an yunazzilallahu min fadlihi ala man yasha'u min ibadihi, wai domin Allah bai aiko annabi a cikinsu ba, bai saukar da falalarsa ta Alƙur'ani a cikinsu ba, wato sai ya saukar akan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama.
Bai saukar akan Yahudawa ba. To saboda zalunci Allah bai saukar musu da wannan falala ba, sai suka yi tawaye, suka ƙi yin imani. To rashin imanin nan, faba'u bi ghadabin ala ghadab, sai suka koma da wani irin fushi na Allah, suka kamfaci fushi akan fushin Allah. Walil kafirina azabun muhin, lallai waɗanda suka kafircewa Allah suna da azaba, wulaƙantattan azaba. Allah ta'ala ya yi irin wannan magana a cikin Suratul A'raf aya ta 152. Allah ta'ala ce innal ladzina takhadhul ijla sayanaluhum ghadabun. Lallai waɗanda suka riƙi raƙumin nan, Yahudawan nan da suka rungumi bautar raƙumi, fushin Allah za su gamu da fushin Allah. Da faɗin Allah ta'ala a cikin Suratul Ma'ida aya ta 60, ya ce qul a'unabbi'ukum bi sharrin min zalika mathubatan inda Allah, shin bana ba ku labarin sakamako mafi sharri a wurin Allah ba? Kuna son in ba ku labarin sakamako mafi sharri a wurin Allah? Sai aka ce eh. Sai ya ce man la'anahu Allahu, mutanen da Allah ya la'ance su, waje alamin humul qiradata wal khanazir, Allah ya sanya birai a cikinsu da kuma me wato ainihin alkhanazir da aladu, wa abada dagut, Allah ya sanya a cikinsu 'yan bautar ɗagutu, ula'ika sharrun makanan, waɗannan su suke da mummunan makoma, wa adallu an sawa'is sabil, su ne suka ɓace daga hanya wadda take madaidaiciya. To don haka Allah ta'ala ya kira su me ja'ala minhumul qiradata wal khanazir wa abada tagut ulaika sharrun makana wa adallu an sawa'i sabil. Wannan aya tana cikin Suratul Ma'ida aya ta 60. Har yanzu Allah ta'ala yake cewa la'ana alladhina kafaru min bani Isra'ila ala lisani Dawuda wa Isa bin Maryam. Allah ta'ala ya la'anci wanda suka kafirta ta harshen Annabi Isa, ta harshen Annabi Dawuda da Annabi Isa dan Maryam. Ko me yasa? Wato labisa ma kanu zalika bima asaw, wannan saboda sabawa Allah da suke yi. Wa kanu ya'tadun, suna wuce dokoki, suna ƙetare dokokin Allah. Kanu la yatanahawna an munkarin, ba sa hana mummuna aiki, fa'aluhu, bal aikatawa suke. Labisa ma kanu yaf'alun, tur da abin da suke aikatawa. Suratul Ma'ida aya ta 78 zuwa 79. Allah ta'ala yake faɗi ya ayyuhal ladzina amanu la tatawalla la wato ya ayyuhal ladzina amanu la tatawallaw qauman ghadiba Allahu alaihim. Ya ku masu imani, kada ku yi abokantaka da mutanen da Allah ya yi fushi da su, wanda kada ya isu min al-akhirati, sun riga sun ɗebe tsammanin rabon lahira, kama ya isal kuffaru min ashabil qubur, kamar yadda kafiran da ke cikin kabari sun ɗebe tsammanin samun aljanna, sun riga sun mutu a kafirci, ba dawowa duniya a gyara. To tunda sun ɗebe tsammani na samun aljanna, na samun sakamako, to sai Allah ta'ala ya ce kada ku zama, ya ku masu imani, kada ku yi tare, ku yi abokantaka da waɗanda Allah ya fushi da su, wato su ne Yahudawa kenan. Qad ghadiballahu alaihim. Sai Allah ya ce ma hum minkum wala minhum, ba su tare da ku kuma ba su tare da waɗancan, suna na wato tsaka tsakiya. Wa yahlifuna alal kadhibi wa hum ya'lamun. Yahudawan nan sukan rantse akan ƙarya, sukan yi rantsuwar ƙarya alhali suna sane. Wannan aya tana Suratul Mujadala. Wa qala fi haqqin nasara, dangane da nasara su ma Allah ta'ala ya ce qul ya ahlal kitabi, ya kuma abota littafi, la taghlu fi dinikum, kada ku wuce iyaka akan addinin ku. Har ya je inda faɗa yake cewa kar ku bi son zuciyar mutanen da kada dallu, sun ɓace, wa adallu kathira, sannan sun ɓatar da mutane da yawa. Kar ku bi hanyar mutanen da suka ɓace suka ɓatar, wa dallu an sawa'i sabil, waɗanda suka ɓatar da mutane daga ainihin hanyar Allah. To wannan shine ƙarshen Suratul Fatiha. A gurguje, idan an karanta Fatiha ana cewa amin. Me matsayin amin? Babban malami Ibnu Kathir a cikin tafsirinsa ya ce yustahabbu liman qara al-Fatiha ta an yaqula ba'daha amin. Ana so mutumin da ya gama karatun Fatiha sai ya ce amin, ma'anarsa Allahumma stajib, ya Allah ka amsa mana. Wanda wannan An samu hadisi daga Wa'il ibn Hijir, Allah ta'ala ya kara masa yadda, ya ce ya ji manzo sallallahu alaihi wasallama qara'a ghairil maghdubi alaihim wala dallin. Da annabi ya gama wannan karatu, faƙala amin, sai annabi ya ce amin shi da kansa, madda biha sautahu, kuma ya ɗaga sautinsa. Don haka annabi in yayi karatu a sallah ba jira yake mamu su ce amin ba, shi ma kansa yana cewa me? Yana faɗin amin. Wannan hadisi yana cikin Musnadul Imami Ahmad, hadisi na 1830, na 18,363. Musnadul Imami Ahmad, hadisi na 18,363. Wannan hadisi ya zo cikin Sharhu Sunna na Imamul Bagawi, juzi'i na 2, shafi na 208. Ya zo cikin Takhriju Mishkatul Masabih, hadisi na 808. Har yanzu an samu daga Abi Huraira, Allah ta'ala ya kara masa yadda, ya ce lalle manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce: idza qala ahadukum fi salati amin, idan ɗayan ku ana sallah aka karanta Fatiha ya ce amin, dan wasu ba sa son karanta sai su shiru. To idan ka ce amin, wal mala'ikatu fi sama'i amin, mala'ikun da suke sama su ma suka ce amin, fawafaka ihdahum al-akhar ko ihdahum al-ukhra, sai amin ɗinka ta dace da amin ɗin mala'ikun sama, gufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, wannan mutum za a yafe mashi duk laifin da ya gabata a cikin ayyukan da yawa Allah. Duk mutumin da ya ce amin daidai lokacin mala'iku su ma sun ce amin, to za a gafarta masa zunubansa da ya aikata, sai dai kuma in yayi sabbi. Hadisin yana cikin Sahihul Bukhari, hadisi na 780, yana cikin Sahihu Muslim, hadisi na 410, yana cikin Sahihul Jami', hadisi na 804. Wa qala ashabu Malik, ɗaliban Imamu Malik suke cewa la yu'minu imam, liman ba zai ce amin ba, wa yu'minu ma'mumin, amma mamu za su ce amin. Saboda hadisi yana nan wanda shi Imamu Malik ya ruwaito a cikin ainihin wato cikin littafinsa ainihin wato Muwadda. Har yanzu an samu wani hadisi daga Abi Huraira, Allah ta'ala ya kara masa yadda, ya ce idza qala, ya'ani al-imam, idan liman ya ce wala dallina, faqulu amin, gaba ɗaya ku ce amin. Kuma a cikin Muwadda ɗin, idan kun ce Imamu Malik ya ce liman bai faɗin amin, ce faqulu amin, ku ce amin. Hadisin yana cikin Muwadda, hadisi na 196, yana cikin Sahihul Bukhari, hadisi na 788, yana cikin Sahihu Muslim, hadisi na 410. Har yau an samu hadisi daga Ummuna Aisha, Allah ta'ala ya kara mata yadda, take cewa lalle manzo sallallahu alaihi wasallama zukirat inda hul yahud, an ambaci Yahudawa a wurin annabi. Har yanzu dai Yahudawa. Faƙala, sai annabi ya ce: innahum lam yahsuduna ala shay'in kama hasaduna ala juma'a, ba su taɓa yi mana hasada akan wani abu ba kamar hasada da suke mana akan sallar Juma'a, allati hadana Allahu laha, wanda Allah ta'ala ya ɗora mu akan ta, muka gano ta, ya shiryar da mu zuwa ga ranar Juma'a. Wa dallu anha, su kuma suka je laliban ranar Juma'a sai suka faɗa ranar Asabar. Yahudawa suna mana hasada akan ranar Juma'a. Wa alal qiblati, suna mana hasada akan alqiblan mu ta kallon ɗakin Ka'aba, allati hadana Allahu laha, wanda mu Allah ya ɗora mu akai. Wa dallu anha, su ko suka ɓace suka kama kallon Baitul Maqdisi. Wa ala qaulina khalfal imami, suna mana hasada akan magana da muke faɗi bayan liman a sallah, amin. Su addinin su ba haka, don haka suna mana hasada. Hadisin yana cikin Sahihu Targibi wa Tarhib, hadisi na 515, yana nan cikin Musnadul Imami Ahmad, hadisi na 24,508. Har yanzu an samu hadisin Aisha, Allah ta'ala ya kara mata yadda, ta ce manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce: ma hasadatkumul yahudu ala shay'in, Yahudawa ba su muku hasada akan wani abu ba, ma hasadatkum ala salami, irin hasada da suka yi muku akan sallama wa juna, wata amini, da cewa amin a cikin sallah. Hadisin yana cikin Sahihu Ibn Majah, hadisi na 856, yana cikin Sahihu Targibi wa Tarhib, hadisi na 515, yana cikin Sahihul Jami' Sagir, hadisi na 5613. Har yanzu hadisin yana cikin As-Sahihul Musnad na Alwadi'i, hadisi na 1606. Yan uwa, wannan shine ƙarshen tafsiri na Suratul Fatiha.
Tun daga farko zuwa ƙarshe da faɗin amin. Idan Allah ta'ala ya haɗa mu a darasi na 25,